Sirrin ɗaukaka kashi na 30. Good morning, Sir Nabil. Murmushi yayi tare da jawo ta jikin shi. Fuskan shi ya ɗora saman nata yana goga hancin shi kan nata. Lumshe ido tayi tana sauke ajiyan zuciya kafin ta buɗe tana sake narkewa da wani irin yanayi take kallon shi. Tana sauke numfashi, zazzafan kiss ya sauke mata a lips ɗinta tare da kai bakin shi idonta ya hura mata iska. Jan hancin ta yayi daidai ya kai bakin shi kunnenta yana hurawa cikin wani irin yanayi ya ce, "Haka zaki dinga gaishe da miji, ba wai ki tsaya kina sunkuyar da kai ba, okay?" Dukan ƙirjin shi tayi tana dariya tare da zare jikinta a nashi. Kicin ta nufa ta shirya musu lafiyayyen breakfast, ta zuba na Mama Salim tare da na iyayensu. Sashin Nuwaira ta nufa tana daidaita natsuwarta domin har kicin dai ba barinta ba ƙyale ta yi ba. Tana aiki yana nannaƙe da ita. A hankali ta yi sallama, daga cikin Nuwaira ta amsa mata tare da faɗin, "Shigo mana." Tana shiga ta iske ta zaune tana gyaran sauran kayanta. "Barka da safiya." Ɗan dakatawa Nuwaira ta yi tare da juyawa, fuska ba yabo ba fallasa ta amsa mata tare da ɗauke kanta. Shiru Jidda ta yi tare da sa hannu tana son taya ta. Mamaki ne cika Nuwaira ganin tana ƙoƙarin taya ta jera kayan. "Bar shi kawai, na gode Jidda." A hankali cikin sanyin hali irin nata ta ce, "A'a, ki bari na taya ki." Juyowa Nuwaira ta yi gaba ɗaya tare da ɓata rai. "Na ce na gode ko ana dole ne? Don Allah bana son wani alaƙa ko shaƙuwa ta shiga tsakaninmu. Ba zan taɓa son ki ba. A kanki ɗan uwana ba irin maganar da bai faɗa mini ba. Ina tare da shi sunanki yake kira. Komai Jidda, ba shi da wata magana sai naki. Ban san abin da ya ruɗa shi da ke ba. Kin san kyau da komai na fi ki, amma Nabil ya nace sai da ya auro ki, 'yar Najeriya baƙar fata. Please tsaya iya shashinki. Wallahi bana son ki. Na tsani ganin ki, babu yanda zan yi ne. Ina daurewa wani abun ne saboda bana son ɓacin ran yayana. Ki tafi." Tana maganar hawaye na zuba mata. Da sauri Jidda ta fita a ɗakin. Jikinta na ƙara yin sanyi. Shashin iyayensa ta je ta gaishe su, cikin sakin fuska mahaifin shi ya amsa mata yana ƙoƙarin janta da hira. Inna kan ita ma ba yabo ba fallasa ta amsa mata. Bata sake mata ba kamar yadda Abba yake mata. Kallon Jidda Abban Nabil yayi yana gyaɗa kai lokacin da yake cin abinci. Mai Jidda, gaskiya kin iya girki sosai. Allah ya yi albarka. Murmushi ta yi tana sake sunkuyar da kanta ƙasa. Jikinta ya ƙara yin sanyi idan ta tuna mutane uku ne kawai masu ƙaunarta. Daga mijinta sai mahaifin shi tare da kakar shi. Da sanyin jiki ta shiga ɗakin Mama Sadiq, ɗan gyare-gyare ta yi mata tare da zuba mata abincin da ta yi mata nata na musamman ta girka mata. "Barka da safiya mama, ya jikin naki?" Shafa kan Jidda ta yi tana murmushi. "Alhamdulillah, Allah ya miki albarka Hauwa'u. Kina ƙoƙari da ni, duk da ana kulawa da ni yanda ya dace, amma ke ma baki ƙyale ni ba. Kina bakin ƙoƙarinki. Ga hidima da daddaɗan abinci mai ƙara lafiya. Iyayenki sun tarbiyyantar da ke yanda ya dace." Ɗauke ƙwallon da ke shirin zubo mata ta yi tana amsawa da amin kafin ta shiga bata abinci a baki bayan ta jinginar da ita. Nabil na tsaye yana kallon su sosai, ya ji daɗin yadda take kula da iyayen shi da kakar shi. Juyawa yayi tare da komawa yayi nashi karin kumallon, sannan ya fita bayan ya ajiye mata gajeriyar saƙo. Lallai sai na ji girkin yau kaman Auta ce ta ciyar da ni. Allah ya kai alkhairinsa gare ta a duk inda take. Share mata hawaye na yi ina jin babu daɗi a raina. "Amin mama, don Allah ki rage damuwa da tunani ko don lafiyarki. Kin ga kusan kullum BP ɗinki sake hawa yake. Kamata yayi ki rage damuwa da yawa, amma wace ce wannan? Wace ce kike yawan ambatonta?" Mama Salim ta ce, "'Yar autana ce. Shekaru masu yawa rabona da ita, babu labarinta. Amma a duk lokacin da kike kusa da ni nakan ji sanyi." Cike da jimami na ce, "Ayya, inda rabon ku gana wata rana za a haɗu insha Allahu. Ni ma zan taya ku da addu'a. Bari na je mama. Na san Nabil yana can yana jira na, kar ya makara gurin aiki." Da kallo Mama Salim ta raka ta tana karantar yanayinta da natsuwarta. Yanayin maganarta cikin sanyi da natsuwa kamar Asma'unta. Komai nata cikin natsuwa hatta da maganarta. Yarinyar ta shiga ranta sosai, musamman kyawawan halayyarta, hatta Haji tana yabon halinta, haka ma Abdallah. Zama na yi ina duba saƙon da ya ajiye mini. Duk kunya ya Duk kunyan kalamansu sun cika ni. Abinci na ci ni kaɗai, ina gamawa na tattara kayan a kicin na iske Nuwaira tana cin nata. Fita na yi sai da na tabbatar da ta gama sannan na koma na wanke komai tare da ɗora mana girkin rana. Rayuwana a Chadi sai dai na ce Alhamdulillah, duk da aiki na mishi yawa amma yana ƙoƙari wurin kula da ni. Sai dai bai cika nema na ba, ni ma da ke ba mai takura ba ce sai na ƙyale shi. Daman tun farko ban saba kasancewa cikin miji ba, shi yasa abin bai dame ni ba. Za mu yi hira mu kwanta barci, ba abin da yake shiga tsakaninmu. A haka nake ƙirga kwanaki, satuttuka, har aka shafe watanni ana maganar shekara. Zuwa lokacin yakan ɗauke mu mu fita ganin gari. Nuwaira ma yanzu mukan ɗan hira da ita domin Haji ta yi mata faɗa sosai. Ko da ta fahimci yanayin zaman da muke ne shi yasa ta yi mata faɗa. Yana cikin ofis ɗin shi Aliya ta yi sallama ta shigo. Ɗagowa yayi yana kallon yadda take wani irin tafiya tana rangwaɗa tare da rausayar da kai. Ɗan murmushi kawai yayi tare da mayar da hankalin shi kanta. Jikin shi ta zauna bayan ta cire abayan da ke jikinta. Wasu sheɗanun ƙananun kaya ne take sanye da shi. Ga turaren da ta yi amfani da shi masu sanyin ƙamshi. Button ɗin rigan shi ta shiga ɓallewa cikin wani irin mugun yanayi ta shiga mishi wasu abubuwa, duk yanda ya so ƙin abun yau sai da ta san yadda ta yi ta riƙe shi. Cike da shagwaɓa da gogewa irin na 'yan bariki ta birkita shi. Shi kanshi ya rasa natsuwar shi a yau da ya ji yana son kasancewa da ita. Sake matse ta yayi a jikin shi yana sauke ajiyan zuciya. Duk sun watsar da takardun da ke saman tebur ɗin. Yana manne da ita sai ajiyan zuciya yake saukewa. A hankali ta rera mishi kuka da ya sake gigita shi. "Wayyo Nabil, kana da daɗi sosai. Wash, don Allah ka ci sosai, ina son ka Nabil, I love you sir Nabil." Kuka sosai ta saka na jin daɗi tana mishi surutai. Yau dai burinta ya cika, ta samu Nabil yadda take so. Yau ga ta cikin jikin Nabil yana juya ta tare da jiyar da ita daɗi mara misaltuwa. Ki nutsu Aliyah, wannan surutun naki yayi yawa. Lumshe ido tayi tare da kai bakinta kan nashi. Shiru, baka jin motsin komai sai na saukan numfashinsu. Sun jima sosai kafin ya saki wani irin nishi yana sake ƙanƙame ta tare da mare mazaunanta. Sake shigar da kanshi yayi ƙirjinta yana sauke numfashi. Ajiyar zuciya ta sauke, jikinta na rawa-rawa jin yadda fresh yogurt ɗin shi yake da mugun yawa gashi da zafin sa haka ya cika maranta. Zai sauka ta sake mayar da shi cikin jikinta tana sauke numfashi. Kallon ƙwayar idonta ya shiga yi yana sake daidaita natsuwar shi, amma ina, Aliyu duk ta sake birkita shi. Tana sake shafa shi tare da taɓo shugaban jihar wandon shi. "Please Nabil." Gaba ɗaya bai san abin da ya shiga kanshi ba. Haka ya dinga having sex da ita tana mishi ihu tare da zuba mishi wasu romantic word wanda ya sake hargitsa shi. Sun jima suna abu ɗaya kafin ya sauka a jikinta yana mayar da numfashi. Toilet ya shiga da wani irin mugun jin daɗi ta nufi toilet ɗin. Kallonsa take tana murmushi fuska cike da farin ciki. Haka suka fita. Shi kan ta kasa gane masa domin yana nan dai yadda yake, fuskan shi babu wani alamun jin daɗi. Shiryawa yayi yana tattara takardun, ita ma ta sa hannu tana taya shi. Haka suka gyara ofis ɗin. Kallon lokaci yayi ya ga har yamma ta yi sosai. Cikin hanzari ya fara shirin tafiya gida. Matsowa ta yi tare da sake rungume shi. "Haba love, me kake wani ɓata rai don kawai yau ka yi making love da ni? Please ka ɗan yi murmushi mana." Ɗan sake fuskan shi yayi tare da riƙo hannunta har motar shi. Sai da ya kai ta masaukinta sannan ya nufo gida. Ina zaune Nuwaira ta shigo tana faɗin, ko me ya tsare yayana da har yanzu bai dawo gida ba? Gashi ana kiran magariba, bai taɓa jimawa har haka ba. Ta ƙarasa maganar tana kallo na. Ɗan murmushi na yi domin nima tun ɗazu nake zuba ido tare da baza kunnuwa ko zan ji dirin motar shi, amma shiru. Mamaki ne ya kama ni na ce, "To Allah ya sa dai lafiya. Ki kira wayar shi mana mu ji." Kiran wayar ta yi yana ta ringing bai ɗauka ba. Kallon juna muka yi ni da ita ganin bai ɗauki kiran ba. Ɗaukan wayata na yi tare da kiran shi, still dai bai ɗaga ba. Muna cikin haka motar shi ya shigo, ajiyar zuciya duk muka sauke tare da miƙewa gaba ɗaya, amma kafin mu ƙaraso har ya nufi ɗakinsa cikin sauri domin bai son ɗayansu ta ji wani ƙamshi daga jikinsa, musamman ma Jidda, dan Tana da kula sosai. Take za ta tsitsiye shi sosai. Za ta tsitsiye shi, shi yasa ya yi saurin shigewa part ɗin shi wanda bai cika shiga ba. Direct ya nufi bayi da kayan jikinsa. Fitowa na yi tare da barin Nuwaira. Wayata na ga tana haske, ɗauka na yi, nan muka shiga hira da Ummi. Muna gamawa na kira layin Sahiba amma bai shiga ba. Hanisa na kira, nan muka shiga hira. Cikin hirar take tambaya ta, ya yanayin zaman naku, da fatan komai lafiya? Ajiyan zuciya na yi sannan na ce, illau, kwana biyun nan na kasa gane mishi. Ban damu da wani mu'amala ba don na san yanayin aikin nashi akwai gajiya, shi yasa ban cika neman shi ba. Amma ya sauya, sai ya fita ya daɗe a waje suma kuma sometimes na sha jin wasu abubuwa haka a jikin shi kaman ƙamshin turaren da dai sauransu. Zuciyata har ta fara raya mini wani tunani, amma da zarar na yi magana sai ya ce sam ba haka ba ne. Sir Nabil ya sauya fiye da tunaninki. Hanisa ta ce, a'a, ko ni ban yarda da irin abin da zuciyar ke hasaso miki ba, saboda yayi kama da irin saboda yanayi na kamewa irin na Sir Nabil ba zai aikata hakan ba. Kai Jidda, Nabil ba zai aikata irin wannan abun ba, amma ya yanayin shigarki, kina dressing yanda ya dace kuwa? Na fa san halinki da kunya, ki ajiye wannan kunyar ki riƙe mijinki da kyau. Kin ga kar a zo a samu wata matsala. Duk wani abu da na san zai burge shi ina ƙoƙarin yin hakan, amma sam na kasa gane kanshi. Ina gyaran jikina sosai. Ke ma kin sani ga abubuwan da Ummi take turo mini, ina yin komai Hanisa, amma tunanin mijina gaba ɗaya yanzu baya gare ni. Ni yanzu na fara tunanin zuwa Najeriya, ina son ganin Akif. Numfashi Hanisa ta sauke kafin ta ce, Akif yana nan lafiya. Batun zuwa Najeriya ajiye shi gefe, ki yi ƙoƙarin gurin ganin kin samo abin da ke riƙe mijinki a waje. Ki kuma dage da addu'a. Allah ya shige mana gaba. Amin ya rabbi, ki gaishe mini da Anwar da Abban shi tare da baby mai zuwa. Na san yanzu kin fara nauyi ai. Da dariya Hanisa ta ce, insha Allahu zuwa za su ji. Batun wani nauyi kuma da saura tun da yanzu muke tafiya wata 4. Ke ma dole ki dage don ki haifo mana Bafulatanin Chadi. Mu zo mu ƙona yatsu. Murmushi kawai na yi, daga haka muka yi sallama. Ko ni ina son haihuwan nan. Misalin 9 ya shigo mini sallama. Ina kwance ya zauna gefena tare da riƙo hannuna yana faɗin, I'm sorry Jidda. Da sauri na ce, sorry for what? Ka ga Nabil, bana son wata magana. Ka je ga matarka na kiranka. Na faɗa hakan tare da jan bargo na rufe jikina. Shiru yayi, jikin shi ya ƙara yin sanyi domin yanzu Nuwaira ta gama mishi nata tijarar da rashin mutunci. A tunanin shi in ya zo gurin Jidda zai samu salama. Nan ita ma share shi tayi, maganar ta ne ya katse shi. A matsayinka na magidanci mai iyali bai kamata ka dinga daɗewa a waje ba, ba tare da ka kira ka sanar da abin da ya riƙe ka ba. Amma mu da muka ji shiru mun kira wayarka baka iya ɗagawa ba. Ko da ka shigo direct kayi side ɗinka. Me ke faruwa? A 'yan kwanakin nan ka sauya kwata-kwata, baka damu da mu ba. Idan wani abu muke maka mara daɗi sai ka faɗa mana. In na haƙuri ne mu baka, in kuma na gyarawa ne sai mu gyara. Ba wai ka dinga share mu ba. Abin da kuma yake ƙara ɓata mini rai bai wuce mu kwanta babu wani abu ba. Ina ga mun yi 3 months ba tare da mun kasance da juna ba. Na kasa fahimtar me ke faruwa, me ke faruwa Nabil? Masu sauraron mu, haɗu a kashi na gaba.